To fa, a yayin da ya rage saura kwanaki 3 wa'adin da Bello Turji ya ba wa al'ummar garin Maroƙi ya cika. Al'ummar garin Maroƙi dai sun ce muna cikin zulumi saboda wa'adin da Bello Turji ya bamu na biyan diyya na dab da cika. Al'ummar garin Maroƙi da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya na cikin yanayi da zulumi da zaman ɗarɗar yayin da wa'adin da madugun 'yan fashin dajin nan wato Bello Turji ya basu ke gab da caccika a ranar 11 ga watan Satumbar shekarar 2024, kwanaki 3 kenan nan gaba wannan wa'adi zai cika. Turji dai tun da farko Bello Turji ya buƙaci jama'ar garin da su biya shi naira miliyan 50 diyyar dabbobinsa da wani kwamandan rundunar sojojin Najeriya da aka aika garinsu ya kashe a yayin faɗa da 'yan bindigar. Ko da yake daga baya jama'ar sun roƙi Bello Turji da ya yi wa Allah ya yi wa Annabi ya sassauta musu ya rage wannan kuɗin zuwa naira miliyan 30. Tuni dai mazauna garin suka fara yin karo-karo a tsakaninsu, inda masu iyali ke bayar da naira 10,000 10,000, sannan marasa iyali kuma ke bayar da naira 1,000 1,000 domin a samu a yi karo-karo a tattara wannan kuɗi a haɗa a kai wa Bello Turji kuɗin diyyar da ya buƙaci a biya masa. Wasu daga cikin mazauna garin sun shaida wa BBC cewa tunda Bello Turji ya sanya musu biyan wannan maƙudan kuɗaɗe suka shiga zaman ɗarɗar saboda rashin sanin abin da zai biyo baya. Mutanen sun ce bayan tarar wannan kuɗi akwai kuma mutanensu da shi Bello Turjin ke riƙe da su yanzu haka, wanda ya yi barazanar cewa zai kashe su idan har aka ƙi tara masa wannan kuɗaɗe. Wani mazaunin garin da BBC Hausa ta tattauna da shi da kuma muka sakaya sunansa ya ce Bello Turji ya shaida musu cewa sai an biya shi diyyar sannan zai bari a kwashi amfanin gona. Sannan ya ƙara da cewa idan mun ce za mu gudu ina za mu zauna? Muna ganin wannan shine zaɓi mafi sauƙi da aka bamu na mu tara wannan kuɗi don mu bashi. Wani mai fashin baƙi kan ayyukan 'yan bindiga a arewacin Najeriya wato Mannin Fura Girke ya shaida wa BBC cewa ba mutanen Muruki ne ba suka kashe masa dabbobin, wani kwamandan soje da aka aika garin Muruki shine ya aikata hakan, kuma jajirtacce ne da ya hana ɓarayin daji kai komo a wajen. Ya ce dalilin wannan kwamandan ya sa Bello Turji bai isa ya kai hari garin Moroki da ƙauyuka da ke wannan yanki ba. To hakan shi ya sa Bello Turji ya ce sai an biya shi diyyar dabbobin shi da aka kashe. Daga ɓangaren gwamnatin jihar ta Zamfara kuwa, mai taimakawa gwamnan jihar kan kafafen yaɗa labarai Mustapha Jafaru Kaura ya ce a gaskiya gwamnatinsu ba ta da masaniya akan wannan mataki da Bello Turji da kuma halin da al'ummar Muruki ke ciki. Ya ce matsayar gwamnatinmu ita ce ba za ta tattauna ko sulhu da 'yan bindiga ba, don a haka a yanzu za mu yi ƙwaƙƙwaran bincike domin gano silar al'amarin da ma yadda za a kawo wa mutanen Muroki ɗauki dangane da wannan hali da suka shiga. Ba jin daɗin gwamnati ba ne ya kasance akwai ɓangaren da al'ummar jihar na shiga cikin yanayin mara daɗi a sanadiyar ayyukan 'yan fashin daji. Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke cikin yanayi na rashin tsaro, ko da yake gwamnatin tarayya da ma ta jihar a koda yaushe na cewa suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu don shawo kan matsalar tsaro da ta ƙici ta cinyewa a ƙasar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan iya bakin ƙoƙari da gwamnati ke cewa tana yi a koda yaushe. Shin kuna ganin gwamnati tana yin wani abu da ya dace domin kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro, ko kuma tana amfana daga matsalar tsaron da ake fama da ita a arewacin Najeriya?